Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bai daidai ke na agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji shugaba Trump na Amurka ya alakanta matsin da yake yi na ƙwace ikon yankin Greenland da rashin bashi lambar yabon zaman lafiya ta Nobel. Mayakan Kurdawa a Siriya sun ce suna fuskantar karuwar hare-hare daga sojojin ƙasar duk da yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma. A Najeriya kuwa, gwamnatin jihar Kano ta ba da tabbacin yin adalci kan kisan gillar da aka yi wata matar aure da 'ya'yanta shida unguwar Ciranci da ke jihar.
Gwamnatin jihar Kano ta yi Allah wadai da wannan aiki. Ina tabbatarwa da al'umma cewa ma'aikatar shari'a za ta bibiyi wannan shari'ar da mashimmanci domin ganin cewa an yi adalci kuma an yi hukunci ga waɗanda ake zargi.
'Yan jamhuriyar Nijar kuwa sun fara martani kan matakin gwamnati na baiwa sojoji babura 2,000 domin yaƙi da ƙungiyoyin 'yan bindiga.
Ba ƙara a sai motoci ingantattu na yaƙi waɗanda za a iya yaƙa waɗannan 'yan ta'addan da su ba, yanda waɗannan 'yan ta'adda sun ka yi ma ƙasar Nijar, gaskiya ya kamata a ce an sa kayan yaƙi na kirki.
Za kuma mu je jamhuriyar, wato za mu je ƙasar Ghana a cikin shirin. Amma bari mu fara da labaran duniya tare da Aisha Aliyu Jafar.
Shugaba Trump ya alakanta matsin da yake yi na ƙwace ikon yankin Greenland da rashin bashi lambar yabon zaman lafiya ta Nobel, inda ya faɗa wa Firaministan Norway cewa ba dole ba ne duk abin da zai yi a yanzu ya zama na zaman lafiya ne. Ya faɗi hakan ne a matsayin martani ga wani saƙon da Jonas Gahr Støre da shugaban Finland suka aike masa suna buƙatar sa ya yayyafa wa lamarin ƙwace Greenland ruwa. Mr. Trump ya ɗora laifin ƙin bashi lambar yabon kan gwamnatin Norway, duk da dai wani kwamiti mai zaman kansa ne ke bayar da lambar yabon. Ya kuma sake musanta ikon da Denmark ke da shi kan Greenland. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya yi kiran a samu matsaya ta hanyar tattaunawa kan ikirarin da Trump ke yi na ƙwace Greenland, inda ya gargaɗin cewa yaƙin kasuwanci ba zai amfanar da kowa ba. A cikin wata sanarwa ta gidan talabijin da wanda bai saba yin irin ta ba, Sakiya ya yi watsi da sukar da ake yi masa cewa yana lallaba shugaba Trump.
I think that this can be resolved and should be resolved through.
Ya ce ina ganin za a iya warware wannan takaddama kuma ya kamata a warware ta ta hanyar tattaunawa cikin lumana da kwanciyar hankali. Mayaƙan Kurdawa a Siriya sun ce suna fuskantar karuwar hare-hare daga sojojin Siriya da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma a jiya Lahadi. Ƙungiyar SDF wadda Kurdawan ke jagoranta ta ce an yi wata arangama kusa da wani gidan yari a Raqqa inda ake riƙe da wasu 'yan ƙungiyar IS. Ƙungiyar ta yi gargaɗin cewa za a samu mummunar sakamako idan har gwamnati ta ƙwace gidan yarin. A ƙarƙashin yarjejeniyar, mayaƙan Kurdawa za su janye daga wani yanki, daga bisani kuma su haɗe da sojojin Siriya nan gaba. Labaran duniyar na zuwa muku ne da sashen Hausa na BBC. Firaministan Japan Sanae Takaichi ta yi kiran a gudanar da zaɓen wuri a ranar 8 ga watan Fabrairu. Za a kuma rusa majalisar dokokin ƙasar a ranar Juma'a.
It is now up to you, the sovereign people, to decide whether
Sanae Takaichi ta ce yanzu ya rage gare ku mutane masu 'yanci ko yanke hukuncin ko Sanae Takaichi ta dace ta zama firaminista. Kiran a yi zaɓen wurin zai baiwa shugabar ta farko a Japan yin amfani da matuƙar goyon bayan da al'umma ke bata ta kuma cimma tsare-tsarenta. A yau Litinin ne Mr. Takaichi ta ce za ta soke harajin kashi 8 kan abincin da aka sayar a wani lokaci da ƙasar ke fuskantar matsalar tsadar rayuwa. Jami'ai a Spaniya sun ce aƙalla mutum 39 sun mutu bayan jiragen ƙasa biyu masu gudun tsiya sun yi taho gama a kudancin ƙasar. Gwamman mutane sun jikkata kuma ana hasashen adadin mutanen da suka mutu na iya ƙaruwa. Firaministan ƙasar Pedro Sanchez na kan hanyarsa ta zuwa wurin da lamarin ya faru bayan ya soke wata tafiyarsa. Jirgin da ke tafiya daga Malaga zuwa Madrid ya kauce hanya kusa da Adamuz a Andalusia, inda ya tsallaka zuwa wani layin dogo, wanda ya sa ya karo da wani jirgin da ke tahowa.
El accidente es tremendamente extraño.
The accident is extremely strange.
Ministan sufurin Sifaniya Oscar Puente kenan ya ce hatsarin abu ne da ba a saba gani ba. Dukkanin ƙwararru kan sufurin jirgin ƙasa da suka zo wurin a yau da waɗanda suka tattauna da su sun yi mamaki sosai game da hatsarin. To labaran ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar daga nan sashen Hausa na BBC. Tuma Dalla, yanzu kuma sai rahotanni. Yayin da shugaba Trump na Amurka ke barazanar lafta a ƙasashen da suka wato suke sukar matakin shi na mallakar tsibirin Greenland, Prime Minister Birtaniya Sir Keir Starmer ya ce babu wata ƙasa da ke son barkewar yaƙin haraji, amma har yanzu dangantaka tsakanin ƙasar da Amurka na nan daram. Ga rahoton da Habiba Adamu ta haɗa mana.
A wata sanarwa da ta fito daga fadar gwamnatin da ke Downing Street, Prime Minister Keir Starmer ya ce dangantaka tsakanin Burtaniya da Amurka na da matuƙar muhimmanci, ba wai kawai ta ɓangaren tsaro ba, har ta fannin yalwa da ci gaban samun zaman lafiya a ƙasar ta Burtaniya. A lokacin da yake mayar da martani kan barazanar kuɗin fito da shugaba Trump ya yi, Starmer ya ce bai kamata ya amfani da kuɗin fito kan ƙawayen ƙasashe kamar haka ba, kuma wannan yaƙi ta fuskar kuɗin fito ba zai amfani kowa ba. Sai dai da manema labarai suka tambaye shi ko shin Birtaniya za ta sanya wa Amurka kuɗin fito na ramuwar gayya, sai ya ce ba a kai ga wannan mataki ba, abinda kuma yake mayar da hankali a kai shine na kaucewa hakan. Firaministan ya ƙara da cewa matakin da zai ɗauka shine na barin ƙofar tattaunawa a buɗe da kuma kare dokokin ƙasa da ƙasa tare da yin cikakken amfani da ƙarfin gwamnati a cikin gida da kuma waje domin kare tsaron ƙasarsa da yanayin rayuwa da kuma makomar mutanen Birtaniya. Starmer ya kuma yi maraba da goyon bayan da shugaban 'yan adawa ya bayar dangane da Greenland da kuma kuɗin fito. Sakiya ya bayyana cewa yana magana da Trump akai-akai kuma tawagarsa na tuntuɓar kusoshi a gwamnatin Amurka a kullum. Da aka tambaye shi ko zai je ya ga Trump a wannan makon, sai ya ce ko a jiya ma ya yi magana da shugaban na Amurka kuma yana fatan sake magana da shi a cikin kwanaki masu zuwa. Prime Minister ya ce bai yi mamakin ganin yadda al'ummar Birtaniya suka ji da barazanar kuɗin fito da Trump ya yi ba. Ya ce sam ba su ji daɗin hakan ba kuma bai yi mamaki ba saboda yanayi ne mara daɗi ƙwarai. Yana mai cewa Birtaniya ƙawar Amurka ce kuma za su ci gaba da aiki tare kud da kud. Tun da fara a yau shugaban jam'iyyar Liberal Democrats ya yi kira da cewa kada sarkin Ingila ya kai ziyara Amurka. Kuma da aka tambayi Prime Minister ko sarkin zai kai ziyarar aiki Amurka, sai Starmer ya ce yana da muhimmanci su ci gaba da aiki tare da Amurka da ɓangarorin tsaro da tattara bayanan sirri ta inda kyakkyawan dangantakarsu da Amurka ta buƙaci hakan.
A gaida Habiba Adamu da rahoton da ta haɗa mana. To bari mu nufi Najeriya, inda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya Allah wadai da kakkausar suka kan kisan gillar da aka yi wata matar aure mai suna Fatima Abubakar da 'ya'yanta shida unguwar Ciranci a jihar Kano. Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da gwamnatin jihar ta Kano ta ce za ta jagoranci shigar da ƙara kan kisan gillar da aka yi, lamarin da ya jefa al'ummar jihar cikin alhini da kuma firgici. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawal ya aiko mana.
Gwamnatin jihar Kano ta bayyana wannan kisa a matsayin mummunan aiki na rashin tausayi da rashin imani wanda ya girgiza zukatan al'ummar jihar da ma Najeriya baki ɗaya, tare da zama wani babban cin zarafi ga bani Adama da doka. Kwamishinan Shari'a Abdulkarim Kabir Maude ya ce bisa umarnin Gwamna Abba Kabir Yusuf, gwamnatin jihar ta miƙa ta'aziyarta ga iyalan mamatan da ɗaukacin al'ummar Kano, sannan ya ce za su karɓi ragamar shari'ar.
Gwamnatin jihar Kano ta yi Allah wadai da wannan aiki na tsagwaron rashin imani, haka kuma ta jinjina wa rundunar 'yan sanda akan wannan gagarumin aikin nasu. Ma'aikatar shari'a na ci gaba da bibiya tun daga ɓangare na bincike har zuwa gabatar da masu laifi da za a yi a gaban kotu ba tare da jimawa ba insha Allah. Ina tabbatar da al'umma cewa ma'aikatar shari'a za ta bibiyi wannan shari'ar da mashimmanci na musamman domin ganin cewa an yi adalci kuma an yi hukunci ga waɗanda ake zargi, tare da kuma an ba haƙƙin waɗanda aka kashe da kuma haƙƙin al'ummar jihar Kano baki ɗaya.
Yanzu haka dai iyalai da 'yan uwa da makwabta suna ci gaba da zaman makoki, inda wasu ke gidan marigayiyar, wasu kuma ke zaune a gidan iyayen mijinta a Ƙofar Nasarawa. Ga abin da wani makwabcinsu ke cewa game da wannan lamari.
Minti 5 duk wani jami'in tsaro, custom, immigration, police sun zo. DPO uku ne ya zo na 'yan sanda. Na Sharaɗa ya zo, na Fanshekara ya zo, na nan Ɗorayi ya zo. Vigilante suna nan, neighborhood suna nan. Suka mana interview cewa muka ce ba wanda ya fita. Saboda mun zagaye gurin nan babu.
Amma ku kun samu kun shiga cikin gida?
Mun shiga, ai dalilin shigan ne shi mataimakin shugaban 'yan sandan, ai intelligence ɗinsa ne ya taimaka, ya ce kawai a zagaye gurin a kulle. Shi ya san abin da ya akwai abin da bai kamata in gaya ma ba, aiki ne na 'yan sanda da suka yi saboda kan ma criminal su samu report, amma mu mun san abin da police ɗin suka yi.
Gwamnatin jihar Kano dai ta jaddada cewa za ta gudanar da shari'ar cikin gaggawa da ƙwarewa ta hannun ofishin babban lauyan gwamnatin jihar, inda za a kafa tawagar lauyoyi ta musamman domin tabbatar da adalci. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To daga batun kisan gilla a jihar Kano Najeriya sai kuma satar mutane a jihar Kaduna wadda ke arewacin Najeriya. Rahotanni sun ce wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da sama da mutum 160 a wata majami'a da ke ƙauyen Kurmin Wali a ƙaramar hukumar Kajuru a jihar. Lamarin da ya afku ne jiya Lahadi lokacin da mutanen ke ibada a cocin da ke ƙauyen. To kai tsaye ina tare da abokin aiki Yusuf Tijjani daga jihar ta Kaduna. Yusuf, menene ƙarin bayani?
To Badariya, ƙarin bayanin dai shine wasu shugabannin al'umma a wannan gari na Kurmin Wali da ke kusa da garin Kajuru suka tabbatar min da afkuwar wannan hari da 'yan bindiga suka kai, inda a lokacin aka sace mutane 179, amma kawo yanzu 11 daga cikinsu sun dawo, wadda ya zuwa yanzu suka ce akwai mutane 168 da suke hannun waɗannan mahara. Kuma kamar yadda su al'umman yankin suka faɗa, maharan sun zo ne tun da safiya na misalin ƙarfe 9, inda suka je coci-coci guda uku daban-daban suka kuma kwashi waɗannan mutane.
Kawo yanzu Yusuf, ko akwai wani martani daga hukumomin tsaro ko kuma ita gwamnatin jihar Kaduna dangane da wannan hari?
To ka yanzu dai gwamnatin jihar Kaduna bata ce komai ba game da wannan al'amari, kuma na yi ƙoƙarin jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna, na yi ta kiran shi ban samu amsa daga gare shi ba. Amma dai kawo yanzu hankula na nan, mutane suna ta ɗarɗar a wannan gari na Kurmin Wali da ke kusa da ƙaramar hukumar Kajuru. Kuma idan za a iya tunawa, wannan yanki na Kajuru na da ke kusan tsakiyar jihar Kaduna ya sha fama da hare-haren 'yan bindiga a lokutan baya.
To mun gode sosai Yusuf Tijjani, idan akwai ƙarin bayani ma jiya a shirye-shiryenmu na gaba. Abokin aiki Yusuf Tijjani kenan daga jihar Kaduna. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da kusan minti 13 a Kadunar Najeriya da Tillaberi a jamhuriyar Nijar da Ngaoundéré a jamhuriyar Kamaru da kuma yankin Banana na ƙasar Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu sake koma Najeriya, inda a Oyo ake farautar waɗansu 'yan bindiga. Amma yanzu bari mu je makwabciyar Najeriya, wato jamhuriyar Nijar. A ƙoƙarin sake salon yadda ake yaƙi da ƙungiyoyin 'yan bindiga, gwamnatin Nijar ɗin ta samar wa rundunar sojin ƙasar babura 2,000. Gwamnatin ta ce ta ɗauki wannan mataki ne domin baiwa sojojin ƙasar damar kaiwa ga 'yan bindigar a duk inda suke ɓoye a cikin sauƙi da kuma rage yawan har-haren da suke kaiwa jami'an tsaro da farar hula. Ga Cima'ila Yusufu da ci gaban rahoton.
Gwamnatin ƙasar ta Nijar ce ta ɗauki nauyin sayan waɗannan kayan aiki ta hanyar amfani da kuɗin tarbacen da 'yan ƙasar suka bayar ga gidauniyar ceton ƙasa ta FSSP. In ji shugabannin gidauniyar. Baburan 2,000 sun samu daga cikin sefa biliyan 38 kuɗin da gidauniyar ta yi shelar ta samu a shekarar 2025 kin da ta shuɗe. Kamar yadda Alkali Adamu, ɗaya daga cikin jami'an sadarwa na gidauniyar ta FSSP, ya ke cewa.
Bara mun taimaka ma sojoji a cikin wannan ƙwarar tarbace, an sai musu kaya. Yau ga abin da tarbacen ya ba da, moto 2,000 yau aka tallafa ma sojojinmu don su samu su ƙara ƙarfi cikin tsaro.
Sai dai tuni 'yan ƙasar suka fara bayyana ra'ayoyinsu game da amfani da baburan ga jami'an tsaron ƙasar a yaƙin da suke da 'yan bindiga. Abba Rafi'u rashin dacewar amfani da baburan ya gani a wannan lokaci.
Ba ƙara a sai motoci ingantattu na yaƙi waɗanda za a iya yaƙa waɗannan 'yan ta'addan da su ba, moto bai yaƙi. Saboda yanda waɗannan 'yan ta'adda sun ka yi ma ƙasar Nijar, gaskiya ya kamata a ce an sa kayan yaƙi na kirki waɗanda ke iya shiga daji, waɗanda ke iya shiga sunkuru. Motuna waɗanda mafi akasarinsu ba ma motuna ba ne waɗanda suke iya shiga cikin yashi waɗanda ake buƙata.
Sai dai a cewar Alhaji Ali Kalla na ƙungiyar ci gaban birni da karkara, in sojojin ne suka ba da shawarar yin hakan to abu ne mai kyau.
Da yau in an ce an sai ma jami'an tsaro sojoji motuna na hawa, to sai mu ga kila akwai hikimar cewa wasu abubuwan dole da motunan sun yi in ya tabbata an yi shawara da ainihin jami'an tsaro suka ba da wannan shawara. Tunda babu abin da muka hiso ga yanzu kamar irin jami'an tsaron su zamana suna cikin kulawa, suna da kayan aiki ta yadda wa'ancan su kayan aikin ke sa suna nasara a kansu. A namu cinkaye ne za mu ganin cewa a samu manyan makamai su ne suka yi.
Ko da yake Nasir Janjuna na ganin wannan ai ba sabon abu ba ne, ba yau dakarun ƙasar ta Nijar suka fara amfani da babura a fagen daga ba.
Wasu suna cewa ai bai dace ba sojojinmu su dinga hawan babura wurin yaƙi da ta'addanci. Ina ganin ba su da labari tunda an jima da wannan salon rawar ya canza. Sanin kowa ne cewa mai mota baya iya bin mai ko mai babur a yanda yake so. Akwai hanyar da babur zai shiga mota ba zai shiga ba. Ya jima da su sojojin namu suka fara wannan salon suke hawan su ma babura. A cikin JNN masu jan hula akwai batayon motori zai waɗanda su aikin su dama bisa babura ne, kuma baburan shiga daji, baburan shiga sahara, kuma yanzu ya cancanta ma ne.
Sai da kuma a nasu ɓangare masana tsaro irin su Abbas Abdulmumuni cewa suke amfani da babur bai hana amfani da motoci da sauran kayan yaƙin da sojoji suka saba amfani da su.
Shi amfani da baburuka ɗin wai ba ya zo ba ne ya koma makomin mota, a'a, mota tana wurin ta, blende yana wurin shi, kowane yana wurin shi. Shi harkan yaƙi hilin daga ne ke yanke abun da ya kamata a yi. 'Yan ta'adda suna amfani da baburruka su zo su yi kwanton bauna su tsere. An gane da suna amfani da baburruka, mu mun amfani da babur.
Ko a ranar 12 ga watan Satumba 2024, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta mika babura 600 da hukumar kwastam ta kama a cikin watan Agustan wannan shekara ga rundunar tsaron ƙasar da yanzu haka suke amfani da su don inganta motsinsu da kuma tasiri a fagen daga.
A gaida Tchima Illa Issoufou, to bari mu je ƙasar Ghana, inda jami'an tsaron ƙasar suka kama wasu mutane 53 da ake zargi da aikata laifuka ta yanar gizo a wani gagarumin farmaki da suka kai a birnin Accra da kewaye. An dai kuɓutar da mutane 44 daga cikinsu waɗanda aka yi imanin cewa an yaudare su aka shigo da su cikin ƙasar domin aikata laifukan ta yanar gizo. Ga rahoton da Haruna Shehu Tangaza ya haɗa mana.
A yayin samamin na kwanaki 2 da hukumar yaƙi da aikata laifukan yanar gizo ta Ghana da wasu hukumomin suka jagoranta, sun ce sun ƙwato kwamfutoci 62 da wayoyin hannu 52 da kuma bindigogi biyu. Haka ma an kama wasu mutane tara da ake zargin shugabannin ƙungiyar ne, kuma dukkan mutane 53 da aka kama 'yan Najeriya ne. Yana dai son zama jiki a Ghana yadda wasu 'yan ƙasashen waje ke yaudarar 'yan ƙasashensu su zo cikin ƙasar ta Ghana bisa ƙaryar samar musu da ayyukan yi masu albashi mai gwaɓi. Daga nan sai su saka su a wani gida da ke rufe ta ko'ina, a ƙwace musu takardun tafiya kuma a tilasta musu shiga aikin zamba ta yanar gizo. Galibi suna aikata damfarar kuɗi da zamba da sunan soyayya da kutse a akwatunan saƙonnin imel na kamfanoni, laifukan da hukumar 'yan sandan duniya ta Interpol ta bayyana a matsayin babbar barazana mai bunƙasa a Afirka. A wani saƙon da ya wallafa a shafin X, ministan sadarwa na Ghana Sam George ya ce dukkan mutanen da aka kama an ɗauki cikakkun bayanansu tare da miƙa su ga hukumar shige da fice ta Ghana don ajiye su da kuma ci gaba da bincike. Sam George ya kuma nuna cewa an miƙa waɗanda aka kama yayin samame irin wannan a baya ga jami'an tsaron Najeriya ko kuma an gurfanar da su a gaban kotu a Ghana. Hukumar tsaro ta intanet ta Ghana ɗin da wasu hukumomin dai na ci gaba da gudanar da ayyukan fatattakan masu aikata laifuka ta yanar gizo tare da haɗin gwiwar hukumomin Amurka wajen cafke wasu manyan waɗanda ake zargi. Kame-kame na baya-bayan nan dai sun kai ga kama Abu Trica ɗan ƙasar Ghana, wanda ake zargi da damfarar dala miliyan 8 daga hannun wasu Amurka masu rauni ta hanyar zamba da sunan soyayya da kuma tarwatsa wata ƙungiya da ta damfari mutane sama da 200 jimillar kuɗi har dala 400,000.
To a gaida Haruna Shehu Tangaza, idan shirin ya sake komawa Najeriya, rundunar 'yan sandan ƙasar ta fara farautar wasu 'yan bindiga da suka kai hari kamfanin Aqua Triton da ke Ogunmakin kusa da Ibadan a jihar Oyo.
Maharan sun farwa rukunin kamfanin ne a wani hari na bazata, inda suka kashe ɗan sanda da ya yi ƙoƙarin hana su shiga, sannan kuma suka yi awon gaba da wani ɗan ƙasar China mai mukamin darakta a kamfanin. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Leman ya aiko mana da wannan rahoton.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Femi Haruna ya bayar da umarnin tura jami'an sashen yaƙi da garkuwa da mutane da sauran dakarun tsaro kutsawa tare da tsefe cikin dajin domin ceto wanda aka sace da kuma kamo maharan. Wasu dai na cewa wannan mummunan harin na baya-bayan nan ya ƙara fito da yadda masu aikata manyan laifuka da ke ɓuya a dazukan shiyar kudu maso yammacin Najeriya suka ƙara ta'azzara rashin tsaro, musamman idan aka yi la'akari da dabarun da aka yi amfani da su a harin na baya-bayan nan. Ya nuna cewa masu garkuwar sun daɗe suna lura da zirga-zirgar wurin. Haka kuma jajirtaccen ɗan sandan da aka kashe ya ƙara fito da irin hatsarin da jami'an tsaro ke fuskanta wajen kare al'umma da ma'aikata da ke bakin aiki a yankunan karkara. Mazauna yankin na ci gaba da zama cikin fargaba da sa ido, suna fatar haɗin gwiwar dakarun yaƙi da garkuwa da mutane zai zama silar kawo ƙarshen annobar garkuwa da mutane da ta addabi yankin.
Mai magana Comrade Ibrahim Shu'aibu. Wato dangane daga wannan matsalolin da suke dan faruwa a yankin Southwest kenan, yankin mu na matsalar tsaro. To gaskiya wannan izina ne ga gwamnatocin ƙasan ko kuma gwamnatocin yankin. Na farko dai duk wani ci gaba su suke ganin sun samu fannin tattalin arziki, fannin menene, to wannan abun fa ya samu ne sakamakon zaman lafiya. Wanda idan ba su miƙe tsaye ba suka yi ƙaimi wajen hana wannan abubuwan, to damuwa za su samu. Na farko su yi ƙoƙarin farfaɗo da local security nasu, ma'ana kama a matekun da suke da shi, tunda kusan shine abin da duk yankin ya yarda da shi. Lallai su sama musu duk abin da ya kamata su sama musu na aikace-aikace, wato mashina ne, motoci ne da duk sauran wasu abubuwa da zai taimaka musu wajen inganta wannan tsaron iyakoki da gandojin dajin da suke da shi da sauransu.
Sunana Murtala Ahmed Muhammad Kofa. Ya kamata dan Allah ina ba shugabanni shawara mu sa idanuwanmu akan baƙi, sannan mu kula da wulaƙanta jama'a, illa shugabanni su sa bincike, ba lokaci guda kawai a sa mutum karan tsana ba bincike ba komai a zartar da hukunci ba. Shi ma yana kawo matsala, domin wani ya zo kasuwanci ba tsaya an yi bincike ba an halaka ma dan uwa, kaga fitina ta zo tsakaninmu.
Bincike ya nuna daga dazukan Oyo har zuwa manyan hanyoyin Ondo da Ekiti, matafiya da mazauna yankin na cikin wani mawuyacin hali na hare-hare, kuma ba kawai rayuka suke ci ba har ma da neman gurgunta tattalin arziki yankin, musamman ta hanyar kai hari ga masu zuba jari a ƙasashen waje. A yanzu akwai kiraye-kiraye ga gwamnatin tarayya da ta ba ƙungiyoyin tsaron jihohi kamar Amotekun ikon amfani da manyan makamai domin tunkarar maharan da kuma kafa rundunar 'yan sanda ƙarƙashin kulawar gwamnonin jihohin. Ceto daraktan ɗan ƙasar Sin yana da matuƙar muhimmanci ba kawai don shi karan kansa ba, har ma don kare kima da martaba kasuwanci da zuba jari a Najeriya, musamman a wani lokaci da duniya ta sawa Najeriya ido kan matsalolin tsaro. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa daga Lagos a Najeriya.
To hukumar samar da